Me ka zo yi ƙofar gidanmu? Ba na ce ka ƙara zuwa ba?
Wai to dan Allah in ban zo gunka ba gunwa kake so na je?
A'a. Shaye-shaye ne na ce maka ka daina. Me amfanin shaye-shaye? Ka girma fa. Sai yaushe za ka yi hankali?
Ka gane cewa ni fa yanzu rayuwata bani da wani abun da nake buƙata na farin ciki, don haka ni kawai ka bar ni a rayuwata na yi ta kawai a haka yadda take.
To wani irin farin ciki? Ta yaya za ka samu farin ciki bayan ka tsoma kanka a cikin wani halin da kai ne ka sai ma kanka? Haba!
Kawai ni yanzu dan Allah in zaka ci gaba da mun addu'a ka ci gaba kawai, ni ka bar ni dan Allah na yi rayuwar nan a haka. Ba wani abu ne.
Addu'a ku ka kanka ka san cewa ana yin ta, amma dole sai ka sa a ranka sannan Allah zai ansa. Kawai amma addu'a a ranka baka niyan daina ba, ta yaya za ka yi addu'a ta tasiri a kanka?
Kawai kaga tunda kana yi to ka bari lokacin da Allah ya kaddara zan daina sai in daina. Kawai ni yanzu dan Allah ka bari mu yi maganan da ya kawo ni.
To ya aka yi?
Ya kamata ka gane matsayin da kake da shi a gurina. Har kullum ba ni da wani burin da ya wuce ka.
Na san da haka, amma ina so ki dinga sassautawa rayuwarki, ki dinga yin haƙuri.
Haka kake yawan faɗi. Wai kai baka da wata magana da ya wuce ai haƙuri?
Shi ne kalmar da ya kamata a ce ina yawan faɗa miki.
Amma kuma a gida an fara gajiya da ni akan maganar aure. Idan wani ya fito min ya nuna yana so na, zan amince masa.
Da ko kin sai rashin kwanciyar hankali da kuɗinki. Kada ki kuskura ki haka.
Ba ni da wani buri da ya wuce na yi aure na samu farin ciki.
Haka ne. Kin san komai yana da lokaci. Ƙaunar da nake miki ne yasa ban zan kula wata ƴa mace.
Ni dai burina Allah ya bani mijin da zan yi aure na samu farin ciki.
To amin. Wai ina saurayin ki Yahaya?
Yana can da matarsa.
Amma har yanzu kina son shi?
Ka san first love.
Amma ko kina da babban aiki. Ba ƙarami ba kuwa.
Ina gaskiya babu abin da zan ce maka sai dai in maka godiya. Gaskiya ka ba da gudumawa sosai kuma insha Allah wannan dai na shashanan da na yi har abadan Allah da ba zan sake dawa ba.
Ba ƙaramin daɗi na ji ba abokina.
Insha Allah shashaye kan Allah da ba za a sake ba daga wannan karan. Sannan kuma magana ta gaba, magana ta biyu.
Ina yarinyar nan Shema'u da muka haɗu da ita?
Ƙwarai na san Shema'u.
To wallahi ina gaya maka ita ma ba tana ɗaya daga cikin wadda suka ba da gudumawa wajen daina wannan shaye-shayen nawa.
Allah sarki. Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin amin. Dan yanzu ma abin da nake so ne insha Allah gobe nake so in je gurin ta, ita ma in tabbatar mata da cewa ba zan sake ba in Allah ya yarda, sannan kuma in zo mata da maganan auren mu.
Gaskiya in kai ka kyauta. Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
Abokina na gode ma sosai da irin gudunmawa da kake bani.
Kai. Ni na gaji wallahi.
Raguwar banza. Dama na san ba za ki kama da ba.
Kai, ban fi ka ƙoƙari ba, kai haka saka wani abin zaka iya?
Me kika yi? A haka kika yi ƙoƙari?
To shikenan, bari in kulle maka idan ni ka kama ni.
A yaushe kuma?
Wallahi da mamaki ba ki kawo abincin nan ba, saboda ni a goshe nake.
A ƙoshi kake? Amma dai ka san ka fita ka je ka yi dare a gidan nan ka dawo. Ban maka magana ba. Sannan yanzu na dafa abinci kana gaya ba za ka ci ba. To ya kake so in yi da shi?
Shikenan izo ki zuba min ɗan kaɗan zan ci.
Sai dai zuba maka da yawa saboda ka san ni ba ci zan yi ba.
Kina nufin horon yunwa zaki wa kanki? So ban yadda ba. Sai dai ki zuba mana mu ci tare. Ki zo ki zauna. Magana nake miki, ki zo mana.
Ni ai tsoro nake ji, za a ka tafi ka ƙyale ni.
Amma kin san da kamar wuya gurwa da aure ne. Na fi son tsari ya riga ki. Sai dai kuma tafi cikin gari in mata su kwace.
A'a, kwantar da hankalinka fa, inda ni na riga na ba su, ai kai a kasuwa kake. Kar ka damu kanka, Allah kuwa.
Wanda kike yi, kawai dai kina tsoron zafin kishin ki ne ya ƙara tashi.
Kishi a ina?
Ya kai ka shigo? Ba yanzu na raka ka waje ba? Ta ina ka bi ka shigo gidan nan? Wannan kuma wani irin wasa ne da wuka. Ai ba a wasa da wuka.
Kaga, waye kai? Me kake so a wajena? Dan Allah dan Annabi, in dai dan motar da na baka ne, akai kake so kashe ni. Wallahi Allah na bar maka.
Ayyo! Allah na bar maka ita! Ayyo! Ayyo!
Ni ki daina wannan kukan saboda ban ga amfanin kukan nan naki ba. Wai ni yaya aka yi ma yanayin ire-iren wa'annan abubuwan suke faruwa? Babu dalili. Ki daina daga hankalinki saboda duk abin da ake na gata za mu iya miki. Kina da gatan uwa da uba. Shi yasa me zai sa ki sa kanki a cikin damuwa? Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Kwantar da hankalinki sosai. Kai kuma mai gadi, gaya min abin da yake faruwa. Saboda ban san abin da yake faruwa a gidan nan ba da ake kai kawo. Kai za ka gayan gaskiya abin da yake faruwa a cikin gidan nan.
Wanga lamari ni ban gane shi ba. Ni kaina abun ne yana bani mamaki sosai. Kin san wannan gida dai yanda muke kula da shi, kowaye zai shigo shi sai dai buzun shi ya fita. Amma ni ina gani kamar akwai abun da yana damun ki. Ko akwai sihiri ko aljanu.
To komai abin da kuke cewa kenan. Duk abin da ya faru ko aljanu ko sihiri, shi yasa yake samun ku.
Ku kun ga matsalar naku mutanen boko. Ba kwa yarda da wani sihiri ko aljanu saboda boko ya shiga jiki naku.
To boko ko ba boko, ai ni ban ce babu sihiri ko aljanu ba. Amma abin da rashin bokon shi ya ja maka yau ka zama mai gadi. Ni ‘yata ba ta da komai. Ina ganin wasu ne suke shigo musu ba da saninsu ba, ko kuma shi ne yake tsoratar da ita.
Ni abun da yake bani mamaki ai shi ma ya ce ana bashi tsoro.
Amin alaikum assalam.
Da kike tunani gaskiya ne, ta yaya za in kashe jini na da kaina? Bayan kin san da cewa tun muna ƙanana muka taso. Ni da ke tun lokacin da wasu.
Ne saboda in taimake shi, in taimaki rayuwar shi, in gyara shi. Kuma cikin ikon Allah duk abin da yake ya zo ya daina.
Wato hakika Shema'u, ba zan taɓa manta da ke a tarihin rayuwata ba, saboda irin gudumawa da kika bani. Shi na rasa tun a farko. Da rayuwata bata kasance a cikin irin yadda kika tsince ni a ciki ba. Amma bani da wani abun da zan saka miki da shi. Sai dai ina neman alfarman abu ƙwaya ɗaya a gurinki.
Ina jinka, ina jinka.
Dan Allah ki yadda ki aure ni. Hakan shi zai bani damar na saka miki da duk abin da kika yi mini na alkhairi.
To ai ni tarayya da ne da kai, ba nai tarayya da kai dan in aure ka ba ne, saboda ban taɓa ƙaunar ka ba. Kawai na kusance ka ne saboda irin halin da kake ciki in yi ƙoƙari in fidda kai. Amma ni ba son ka nake yi ba.
Amma da kin san zaki min haka, da kin bar ni a halin da nake ciki. Da kin bar ni in yi ta garari na a cikin gari ya fi mini. Amma ta yaya za ki zo ki ɗanɗana min zuma a baki ki hana ni lasa?
Ban gane ba. Ban fahimci me kake magana a kai ba. Kaga, bara ka ji in gaya maka, ni fa ƴan aure na fa saura fa ƴan kwanaki ƙalilan yanzu, in ma baka sani ba in gaya maka. Dan ni ba zan aure ka ba.
Amma in har kika min haka, to ni ban ga ta inda ƙofar maraici na za ta rufe ba, in har ban aure ki ba.
Ni da kai mun yi alƙawarin aure? Mun yi alƙawari zan aure ka?
Baki taɓa mini ba, amma kin nuna min alama. Ban taɓa zaton tausayinki da imaninki a iya baki ya tsaya ba. Lokacin da ake buƙatansa ba za ki iya mutum ba. Amma to wallahi ina so ki sani.
Daga wannan ranar ne ya nuna min. Na gane me yake cikin ransa. Ban taɓa tsammanin so zai iya jefa mutum cikin wannan halin ba. Ya yi abu na hauka, na rashin hankali, wanda bakina ba za su iya maimaita su ba.
So yakan iya canza komai duk muninsa, yakan iya ɓata komai duk kyansa, yakan iya shirya da komai duk watsewarsa. Kin tafka babban kuskure da kika bari kika shiga cikin rayuwarsa ba tare da kin gaya masa magana ta hakika ba.
Ko da na masa bayani, ba zai taɓa gane ciwo.
So da yawa muka yanke hukunci ba tare da mun jarraba ba. Ba mamaki da kin jarraba da ba wannan labarin muke ba. Yanzu yana ina?
Na ji labari a majiya mai ƙarfi cewa yanzu ya koma shaye-shaye fiye da na da.
Ki sanar da ni inda yake. Har yanzu akwai sauran lokacin da za mu iya canza rayuwarsa. Ina mai tabbatar miki da cewa dukkan wannan abubuwan da suke faruwa suna da nasaba da wancan abin da ya faru.
Na samu labarin cewa
Wannan ba zai zama labarin da ya dace na ji ba. Zan yi bincike har sai na gano gaskiyar labarin da ya dace in sani. Da wanda kika ɓoye min, da wanda ma baki sanar da ni ba. Abba ya kira yana neman mu, ya kamata ki tashi ki shirya kanki.
To fa. Lallai kam, ka ce ina da babban kuka a gidan nan ni kan ban sani ba.
Awo.
Da ana ɗauka ba za ka iya ba.
Kin ga, yanzu ki ci abinci bari in shiga cikin ɗayan wanka ko?
Ka dai je dai ka fito dai mu ci tare, dan ba zan iya ci ne kaɗai ba.
Kin fi san cewa a ƙoshe nake. Kin riga kin shayar da ni a ciki. Ba abin da nake buƙata. Kin ciyar da ni.
Ni Je ka fito, kafin ka fito na fara jin yunwa sai.
Ki ci fa. Ko da wani abu?
Babu.
Kin tabbata?
Ni kaɗai haka? A'a. Ah, gaskiya kina ji da ni.
To ba nake da shi sama da kai, abin da kowa sama da kai.
Babu, babu, babu.
To yanzu ka san me ya kamata yi? Mu tashi mu je ka watsa ruwa sai mu da mu ci gaba da hira.
Kamar kin san abin da nake da buƙata kenan. Wallahi abin da ya dace kenan.
Tashi mu je.
To, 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 je.
Na ji daɗin dawowarka sosai kuma a lokacin da nake buƙatar ka.
Ai kin ma yi ƙoƙari ai. Ki duba fa a kwana a tashi da tafiya na da dawowa na kusan wata 3 kenan ba.
Cip cip kuwa.
To a kin cancanci ai ba miki. Ba kiranki ake ba ne a waya?
Ka san duk lokacin da yake tare da farin ciki na ba na ƙauna in ga wani abu ya ki fita mu.
Na gode wa Allah da na kasance farin ciki a gare ki.
Yanzu dai ka san me zai faru? Zuwa zan yanzu ba maka abinci ka cika ƙoshi sai ka bar labarin Canada.
Kaji, sai ka ce wacce kika aike ni ɗauko labarai.
Eh mana.
Amma dai duk saurin ki dai ai sai ayi haƙuri in samu in bacci in huce gajiya tukuna ko?
Ina bacci kuma.
Wai shin wace ce ko in ce wane ne yake ta kiran ki haka a waya?
Wallahi mutane suna da matsala. Ka kira ni sau ɗaya, ka kira ni sau biyu ban ɗauka ba. Ai sai kai tunanin kamar akwai matsala ko kuma wani abin nake ko?
Niki ina zaka je?
Zan koma gida.
Gida. Me ya faru? Ka gaji da zaman gidan kuma ka gaji da zama da ni ne?
Kin ga duk abin da yake tsakaninki da mijinki da abubuwan da kuka faɗa a falo da na bedroom ba wanda ban ji ba. Saboda haka ni ba na son in zama silar wanda zai ɓata miki rayuwar aurenki.
Dan kawai shikenan, dan kawai ka ji wannan abin shikenan sai ka ce zaka tafi?
Ke? Wannan magana kike cewa shikenan? To wannan magana ta wuce shikenan. Kin ga ba na son in zama shedanin da zai ɓata miki rayuwar aurenki.
Shikenan Awwal. Naji. To wallahi tallahi kana barin gidan nan na rantse maka da Allah babu mahallukin da ya isa ya saka ni in zauna a cikin ɗakin mijina. Wallahi babu shi. Ba zan zauna ni ma a cikin gidan nan saboda ba zan iya rayuwa babu kai ba Alwa.
Amma kin san wannan kalmomin naki sun kama da na mahaukata?
Naji, in dai akan ka ne na gwammace a kira ni mahaukaciya ta gaske kuwa. Na yarda da haka ni mahaukaciya ce. Ni na san mahaukaciya ce ni in dai akan ka ne.
Assalamu alaikum. Eh. To, ni yanzu na riga na fito ina office, kuma a yanzu haka direba zai kai ni airport zan tafi Lagos. A yanzu haka direba zai kai ni airport zan tafi Lagos wurin meeting. Saboda haka ba zan dawo yau ba ko zuwa gobe. Ni da in dawo gida sai wajen jibi. Na. To ai wannan yarinya da ake magana da wannan yaro, ai shaƙuwarsa ta kai intaha. Watan hasali ma wannan yarinyar ba ta iya cin abinci idan baya nan lokacin da suna yara. Shi ma idan ya zo cin abinci in bai ganta ba iya cin abinci. Watan wata hikima ce dai Allah ya ajiye tsakaninsu. Shi ya sha nono ya saki ya ban mata. Eh, amma ba wai mahaifiyarsu ɗaya ba. Na. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan. Da sani na, eh wannan gaskiya ne. Da sanin mu muka ce ya je gidanta ba don kowa ba, lokacin da yaron nan ya zo ita ta dinga damuwa lalle lalle ya koma gidanta ya tare. To ko muna ganin cewar idan yaron nan bai koma can din ba, za ta dinga baro gidan mijinta ta zo tana tare mana a gida. A dan uwanta ne na jini. A'a babu komai wallahi. Eh. To gaskiya ne. To Allah ya kyauta. Na gode.
Abokina ka sha Turai.
Ai kai dai bari. Sai da na gaji da zama ina gaya maka.
Wai dan ma aiki ka je.
To ai ka san cewa aka yi fa kowa ya bar gida gida ya bar shi.
Haka ne. Kuma duk mutumin da ya guji tuwon dare, to babu shakka sai ya nemi ɗumamansa da safe. To ya maganar madan?
Madam ai kai dai bari kawai.
Ban gane in bari ba. Madan fa na tambaye ka.
Ai wato ina ga ma gaba ɗaya madam ta ƙaro wulaƙanci ne yanzu. Gaba ɗaya wani irin abu ta ɗauko. Kai dai bari kawai ba a cewa komai wallahi.
A wannan dai maganar wasa kake dan kai da madan sai Allah.
Serious na gaya maka wallahi banda na kai zuciya nesa da abin da za mu yi da ni da ita da za a yi ɓatacciya.
To amma me yake jawo haka? Daga dawowa daga tafiya kuma sai ku fara da rigima? A dinga haƙuri fa, shi annabi ya gaya, shi annabi ya koyar da mu.
Ai haƙurin na yi, kaga na fito ma lafiya. Haƙurin na yi.
To yanzu dai menene abin da yasa kake ta faɗar matsalolin madan? Ka gaya min in ji.
Tambayan da za ka yi kenan. A ka bari yanzu in muka kama hanya za ka ji koma mai take. Yanzu dai mu samu mu ƙarasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka tashi ga kayan abincin ka can an riga an shirya.
Shema'u, me yake damun ki ne? Ta yaya za a yi a Ni fa ina zargin akwai abin da suke ɓoye.
Ba abokina. Wane dalili ne zai sa ka dinga zargin matarka ta sunna kuma sanin kanka cewar aure ɗan haƙuri ne? Kuma zargi yana lalata aure. Don haka ka kiyaye bakinka ka san me kake faɗa.
Akwai dalilin da ya sa na faɗa haka.
To wane bayani ne yanzu za ka yi?
Lokacin da zan yi tafiya, wato
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin amin sarauniyar mata. Na tabbata zan yi kewarki a lokacin da ba ma tare. Amma ina so ki kasance da ni a lokacin da nake a zahiri da kuma a lokacin da nake a baɗi.
To ai taka ce ni, ka tafi da ni a cikin zuciyarka. Za ka kasance kullum tare da ni.
To, sai Allah ya dawo na.
Bye bye.
Halima? Gaskiya ina misin ɗinka. Ni dai ka yi ka gama karatun nan ka dawo.
Kamar da gaske. Tsokana na kawai kake yi. Wata na 3 fa ban ganka ba. Ƙarya ne, babu wani tsokana ta kake yi kamar da gaske.
Kaka damu, in dai wannan ne. Na san yadda zan yi da shi ya yadda.
To, shikenan, sai ka dawo, bye.
Ke da waye kuke waya? So daga nan ne sai na soma saka ido na zurfafa bincike a kan lamarin. Na kuma gaskata abin da idona yake gane min game da shi. Daga lokacin sai na soma ganin wasu irin abubuwa iri daban-daban daban-daban a gaba da shi. Abubuwan kuma masu ɗaure kai, wanda ko kai ne a matsayin da nake za ka gaskata abin da nake gaya maka a yanzu.
To amma me zai hana ba za ka gaya wa mahaifinta ba?
Haba, na gaya mishi, kawai sai nuna min cewa ai yin hakan ba wani abu ba ne, su dama sun riga sun saba da irin wannan rayuwa.
Hakan?
Ah, na gaya maka, ka san wasu 'yan bokon fa rayuwarsu ba ta da maraba da ta dabbobi. Idan dai ba su da addini a cikin zuciyarsu sosai, to kawai haka zaka ga rayuwar nasu baragada.
Kai, wai ya billahi. To amma wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Me yasa ba za ka samu Malam Muhammadu ba ka gaya masa ba? Domin na ga ba wanda yake jin kunya, yake shakku, yake tsoro kamar shi a garin nan.
Ba yanzu ba tukuna. Akwai abin da nake da niyyar yi. Ina tunanin idan na yi za a samu solution.
Menene shi?
Hafsa.
A, kaya ba da Allah.
Ina gaya maka, bari in yi ka gani ka ga yadda wasan za ta kasance.
To amma ka san ka jawo rigima ba karama ba. Tuwi da ka ce.
Na san zaki ɗan yi mamakin gani na a irin wannan lokacin ko? To ba abin mamaki ba ne. Wato na riga na gama magana da iyayena akan turowa. Insha Allahu jibi za su zo su gama magana da iyayenki.
Allah ya sa da gaske kake. Don kullum haka kake faɗa, za ka turo, za ka turo, kuma har yanzu ba a turan ba.
Wannan karan da gaske ne.
Allah dai ya sa.
Amin.
Mai share kukana.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa. Kunci na rayuwa ne alƙawarin zan cire maka da hannuna.
Eh, godiya nake gun Allah shi ya bani ke. Yanzu ne nake ganin zan ji daɗin rayuwa da ke. Magana ta alkawar ki faɗa mini in ga kin riƙe. Ke ce diyar ƙwarai a hakika ba ni yin sake. Zo ki ga farin ciki in nuna miki kin ji mai share kuka na.
Amin wa assalam, aminci a gare ka ɗan uwa.
Kanki na rayuwa na shiga yau na samu mai share kuka na.
Na ɗauki alƙawar zan cire ka a duka damuwa. Haɗuwa da kai da ni bakin ciki sai ka yi mantuwa. Zan baka dukkanin soyayya ta ka ji ɗan uwa. Ka cire bakin ciki rayuwarka ta zama sabuwa. Ka sami ƴar ƙwarai ka taho na yarda zan sa ka dama na.
Assalam salam aminci a gare ki yar uwa.
Kunci na rayuwa ne alƙawarin zan cire maka da hannu.
Eh, matsala ta.
Hafsa.
Na'am Honi.
Ga Shema'u.
Ranki daɗe, sani da gida. Mun same ki lafiya?
Lafiya.
Wannan za ta zauna a cikin gidan nan a ƙarƙashin kulawata. Cinta da shanta da suturanta a hannuna.
To amma ai sai nake gani kamar ɗakunan cikin gidan nan ai sun ƙare, babu inda za a ajiye ta.
Ni zan fita a cikin ɗakina ita ta shiga, ko kuma da ni da ita mu rinƙa kwana a tare. Sweetheart.
Na'am baby.
Shiga ciki.
Okay.
Tsaya mana, ɗauka miki jakan, ya kake wanda kanki. You don't have to.
Yahaya. Yahaya, wannan irin wulakanci za ka kawo baligan mace har cikin gidana.
Ke kuma da kika kawo min kasun gumin katon baligi fa.
To ai wannan jini na ne.
Ni kuma ƙawata ce.
Yahaya, wannan irin rashin mutunci ne. Wannan wani irin rashin sanin darajar aure ko na minti ɗaya ne wai.
Keware ɗan renin hankali, ni za ki rena wa wayo? Zancen banza, zancen wofi, ki yi naki rayuwar in yi nawa rayuwar, babu ruwanki da rayuwana. Ke gidana ne fa, na kuma kawo ta, ina ruwanki, ki kore ta mana in za ki iya.
Haka ka ce?
Eh.
To ni da kai mun saka kafan wando ɗaya da kai a cikin gidan nan. Ai mai kurmin ido shike da saurin kuka Yahaya, wallahi kuwa.
Ba wando ɗaya ba, mu sa hannun riga ɗaya ma, zancen banza, zancen wofi, sha sha sha.
Ka tashi ka zo mu je mu kwanta.
Shi ɗayan mijin naki baya nan ne?
Kin ji, sai ki tafi wajen shi.
Yaya, ni kake wulaƙantawa. Ni kake wulaƙantawa.
Wulaƙancin wane daga ciki? Na ruwa ko na gari?
Ba na so ka sa ma 'yar mutane hawan jini.
Ai ba hawan jini ba. Har hawan ruwa sai ta yi. Nake faɗa kada ke take biye mata.
Ba na so ka ce mata ballagaza. Duk macen arziki tana kishin 'yar uwarta mace.
Ba fa na kawo ki gidan nan ba ne ki rinƙa saka ido ko kuma kina damuwa da abin da yake faruwa tsakanin da ita. A'a. So ne da ƙauna ya sa na kawo ki gidan nan. Sannan
Baka da dama. Amma fa ka ji maza. Wallahi ka ji maza.
Ai ina gaya maka yanzu ne na tabbatar da kishin matan da ake faɗa.
Au, kai da abin da ake faɗa abin ɗaukar shi kake wasa?
Ah.
To wallahi ka ba a hankali. Dan wallahi wata ran za su ja ma masifa da bala'i. Dan in ni ne kai duk lokacin da zan fita zan dinga raba su.
Ai kai ka sani babu yadda Shima'u ta iya da Hafsa. Sai dai kallo kawai da ido, amma dai ba maganar duka, tunda ai ka san ita ma Shima'u ai ba kan wallasa bace.
Na sani, amma gudun matsala ne saboda ka san halinsu ba sa jituwa.
To ai yana da gaskiya, amma dai kaga yanzu haka Shima'un ce take kira na.
To ɗaga.
A kai ina ba zan ɗaga ba.
To in baka ɗaga ba ka san halinsu yanzu haka wata matsalar ce ta sa ake kiran ka dan girman Allah ka ɗaga.
Ina jin ki. Eh?
Me ya faru?
Yanzu mai gari ya waya da irin wannan abun kunya duka jawo kanku. To in ban da Yahudanci da rashin tunani, akan wanne dalili za ku ɗau wannan ƙaton yaro a kawo shi gidan matar aure da nufin wai zaman ɗaki saboda kun sha nono ɗaya? To shayarwa hauka ne? Eh, ko ku an gaya ma shi babu sha'awa tattare da shi an fiɗe shi? Eh, shi kenan babu kishi. Ai manzon Allah ma yana bayanin duk mutumin da ba shi da kishi, Allah ya jera shi a layin mutanen da ba zai gafarta musu ba.
To, honestly speaking, abu ya riga ya faru, Allah shi gafarta malam. Kuma ni ban yi haka wai don na ci mutuncin zamansu ba ne. Na yi haka ne don na watan wani abu da ake kira kamar relationship ɗin ya yi ƙarfi sosai ya inganta. Shi yasa na ga cewar yana da kyau ya zo ya zauna a tare da ita, kuma dama can tun suna yara, it's like sun taso tare tun suna yara, so ina ganin hakan zai ƙara ƙulla zumuncin.
To shikenan, yanzu zumuncin ka gyara ko ka raba?
Eh to ai to kamar yadda dai fahimta ta nuna a nan, kamar akwai dai problems, saboda haka muke cewa yayi haƙuri.
To kai kuma yaya da ka ɗauko karuwa ka kawo ta gidanka, wannan shine gyara ko kuɓarna?
Ba karo ba ce mana, matata ce.
Yahaya, mata fa kace, yaushe kai auren baka sanar da mu ba? Ko ku ka sanar da mu?
Wata 2 kenan da suka wuce. Ina da dalilin da ya sa na yi haka. Kai ba ni hotunan nan.
Ranka ya daɗe, ga su, ka gan shi a cikin wani.
Ka ga waɗannan abubuwan da suka faru? Wannan da kuke gani ba wai mai gadi ba ne. A'a, ni na ɗauko shi na ba shi aiki domin ya kula da rayuwar Shema'u. Duk abubuwan da suka faru ni na saka shi. Har tsoratar da ita da ake ta yi, shi yake tsoratar da ita, kuma sihiri irin nasu na buzaye. Wannan dalili shi yasa na auri Hafsa na kawo ta cikin gidan domin ita ma ta ji irin baƙin cikin da nake ji, sannan kuma in koya mata cewa lallai lallai fa akwai kishi.
Subhanallah. To ai wannan hauka ne da rashin tunani. To yanzu wannan hoto da ka nuna min, babu namijin da zai ga wannan hoto na matarsa a ce ransa iso masa.
Yanzu abin da za a alaga fata malam, kai ya haya kai haƙuri, ka gane abu ya faru, kai ka je ka ba shi haƙuri.
Ni na haƙura, na yafe musu. Amma magana ɗaya ce, shine ni ba zan mayar da Shema'u a matsayin matata ba. Sai dai idan Hafsa ce ta haƙura ta amince in dawo da ita, to sai ta dawo. Amma ba wani abu ne dama ya sa na yi haka. Kawai na yi ne domin ita Shema'u ta gane martaban aure, sannan kuma ta gane cewa akwai kishi. Ni na yafe musu.
To ai, to ya haya, ni na ga wannan abu ne tunda dai ba a signing divorce papers ɗin nan ba. She's still your wife, ma. Tunda hakan ne, algafa ta malam ya dai yi haƙurin, abu ya riga ya faru. Kuma magana haƙuri za ta zo ta ba da haƙuri. Ko hajiya? Mu abin da muke so dai kada zumuncin ya warware kamar yadda malam yake faɗi.
Salamu alaiki. Salamu alaiki. Assalam salam aminci a gare ki yar'uwa. Kangi na rayuwa na shiga yau na samu mai share kukana.
Amin wa assalam amince a gare ka ɗan uwa. Kunci
Shi ya bani ke, yanzu ne nake ganin zan ji daɗin rayuwa da ke. Magana ta alkawar ki faɗa mini in ga kin riƙe. Ke ce miyar ƙwarai a hakika ba ni yin sake. Zo ki ga farin ciki in nuna miki kin ji mai share kuka na.
Amin wa